أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, 24 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 8 ga watan 1, 2021. Wannan shine darasinmu na 22 a wannan littafi mai albarka, Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya mashi rahama. To, za mu tashi inda malam ke cewa qad dakhala fi ma zakarnahu min al-iman billah. Ina nan ne ko? To, wayannan bayanai da malam zai kawo za su ƙara tabbatar mana da wasu bayanai da suka gabata ko yi ishara zuwa gare su, shine tabbatar da wasu al'amura guda biyu da cewa ababe ne masu yiwuwa a haƙƙin Allah, shine alma'iyya wal ulu wal isti'la. A ce Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka, ya daidaita akan al'arshi, amma kuma yana tare da bayi a nan doron ƙasa, sai ka kamar ba zai yiwu ba. To, malam shine yake so ya kawar mana da wannan shubuhar cewa abu ne zai mai yiwuwa. In har ba zai yiwu a wajen ɗan adam ba, to ai ba zai yiwu kuma sai bai dace kuma a kore shi a haƙƙin Allah ba, saboda shi Allah laisa ka mislihi shay, ba abin da ya kama da shi. In an ce me yasa, sai a ce to shi da kanshi ya tabbatar wa kanshi haɗuwar waɗannan ababe, kuma hankali ma ba zai iya kore yiwuwarsu ba fi haƙƙin lahi ta'ala. Ma da ce wa qad dakhala fi ma zakarnahu min al-iman billah, ya shiga ciki dangane da abin da muka ambata na daga yin imani da Allah. Mene to ya shiga? Shine al-imanu bima akhbara Allah bihi fi kitabihi, imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari da shi a cikin littafin shi Alƙur'ani, wa tawatara an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, aka samu jeren giyar hadisai daga manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito hadisai masu tarin yawa. Hadisi ɗaya kaga mutum 20, 30, 40, 50, 100 duk sun ruwaito shi akan matsala ɗaya. Kaga ba zai yiwu ka ce dukkanin su ƙarya suke yi ba. In har zai iya yiwuwa a ce mutum 100 su yi tarayya akan wani abu ya zama ƙarya, sai mu ce sai dai a wannan zamanin, amma a abin da ya gabata ba zai yiwu ba. To, an samu gamayya da jeren giya da tulin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ajma alaihi salaful umma, kuma nagartattu magabatan wannan al'ummar gaba ɗaya sun haɗu a kai. An ce ka kawo mutum ɗaya daga cikin magabata da ya saba, ba za ka iya kawowa ba. To akan me? Min annahu subhanahu fawqa samawatihi ala arshihi. Menene ayoyin Alkur'ani suka tabbatar? Gamayyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar, magabata na gari kaf ɗinsu suka amince, shine lallai shi Allah Maɗaukakin sarki fauka samawatihi, yana can sama, ya daidaita akan al'arshi, al'arshin da ke can sama ta bakwai, wa kana arshuhu alal ma. To Allah ya daidaita a can. Kuma aliyun, akwai bugun da ya zo da wannan kalmar ta aliyun, akwai kuma bugun da ya zo da ba'inun, duk ma'anarsa ɗaya, ba'inun ala khalqihi, amma yana kuma mai ɗaukaka akan bayin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka akan bayin shi. Wannan magana abin da malai yake so ya nuna shine dalilai da su ne muke tabbatar da nassoshi da ko ayyuka da muke, ko dalilai da muke ibada, ko hujjar da muke ibada da ita. Kaga dai na ɗaya sai a ce an samu daga Alƙur'ani, alkitabu kenan, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce as-sunna kenan, sai ya ce gaba ɗaya gamayyar malamai sun amince da haka, sai ya ce al-ijma'u kenan.
To yanzu a cikin wannan 'yar takaitacciyar jumlar ya tabbatar mana da cewa yadda da cewa Allah ya daidaita a kan al'arshin shi, ya yi nesa, maɗaukaki ne a kan bayin shi. To wannan dalilai guda uku duka sun tabbatar da su. To sannan akwai dalili na huɗu da na biyar ma. Na huɗu, hankali ma ya tabbatar da haka. Na biyar, ɗabi'a da aka halicci ɗan adam a kan ta, ita ma ta tabbatar da haka. In ka samu mai hankali, da an faɗa Allah ya san ba mutum aka faɗa ba. Da an faɗa Allah, za ka iya zuwa kuna rigima da wani ka ce zan kira maka kwamishina, sai ya bushe da dariya, ce haba, ni ina da IG, zan kira maka wani, zan haɗa ka da wani, sai ya ta maka dariya. Kana cewa zan haɗa ka da Allah, zai wuya ya ƙara dariya, dan ya san kuma wannan ba kwamishina ba ne, wannan ba IG ba ne, kuma ko arne ne. Me yasa? Fitirar shi ta gaya mashi cewa Allah daban, halittun Allah daban. Haka mai hankali in ka same shi, shi ma ya san Allah ba daidai yake da abokan ko ababen halittar shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun shi da ayyukan shi da ikirarin shi ya tabbatar da haka. Haka malamai gaba ɗaya sun haɗu kan cewa abin da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo da shi, to lallai kam haka abin yake. Su ba su da ja, kuma alar ra'si wal aini, sun sallama 100%. Sai malai ce wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kanu ya'lamu ma hum amilun. Allah maɗaukakin sarki yana tare da su a duk inda suke, yana sane da abin da suke aikatawa. To nan ne haɗa ababe biyun suka zo. Bayan mutum ya sallama Allah ya daidaita akan al'arshi, to sai kuma ya yarda da cewa kuma Allah yana tare da bayan shi a duk inda suke. In ka samu wani mara imani sai ce maka ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba, ya za yana can saman bakwai akan al'arshi kuma yana tare da bayi a doron ƙasa a duniya? Ai wai sai dai a zaɓa ɗaya, ko dai ma'iyya ko kuma ulu. Sai ce mashi a'a, ai duk abin da za ka hararo bai wuce kai amfani da hankali ba, ba dai aya ba. Domin in aya ce, shi Allah shine ya haɗa ababe biyun. In kuma hankali ne, sai ka riƙa hararo ai ba zai yiwu ba, yana sama bai sauko ba, amma kuma ya sauko muna tare da shi. Sai ce a hankali yana ga kamar ba zai yiwu ba. To hankalin ma da ya ce hakan ba zai yiwu ba, kuma ya riƙe wuta cewa ta kowace fuska ba zai yiwu ba, sai ce shi ma hankalin yana da buƙatuwar a yi mashi allurar hankali don bai da shi. In ba haka ba, zai ba mu misali, ko da a tsakanin halittu abu zai iya maka nisan gaske, kuma a daidai lokacin kuma yana tare da kai, yana tare da kai. In ka tafi ku tafi tare, in ka dawo ku dawo tare, in ka zauna kuna tare, amma kuma yana nesa da kai. Duk duniya sun sallama kuna yana nesa. Zai ba mu misali akan haka. Ya ce wa huwa subhanahu ma'ahu, shi Allah maɗaukakin sarki yana tare da halittun shi mutane, aina aina ma kanu, duk inda suka kasance. Ya alamu, Allah yana sane da mahu ma'amiluna, abin da suke aikatawa. Allah ya san mene bayi ke aikatawa, ya san me ke faruwa. Duk abin da suka aikata, ƙarami ne ko babba, yana sane. Ga mala'iku suna tattare da su. Wannan ma'iyyar a baya mun wuto magana a kanta cewa tana rabuwa zuwa gida biyu: akwai amma, akwai khassa. Khassar kuma akwai khassatul khassa, ko kuma ma'iyya bi shakhs, kamar yadda bayani ya gabata. In an ce ma'iyya amma, shine kasancewar Allah yana tare da kowa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah na tare da ku duk inda kuke, har kafirai sun shiga. Kowane kafiri Allah yana tare da shi, yana sane da me yake yi. Kaga wannan tarayyar ba tarayya bace ta a taimake shi. Amma ma'iyya khassa shine Allah ya faɗi cewa yana tare da masu wata siffa.
Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah yana tare da masu jin tsoron shi, kuma yana tare da waɗanda suka kasance masu kyautatawa, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana tare da masu haƙuri. To ma'iyya ta keɓe, ta ƙudda ta keɓe, ita ce Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayan shi, ya kama sunansu ko lamirin da ke nufin su, ya ce yana tare da su, kamar da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha ma'ana, to kamar yadda shi Annabi ya faɗa wa Sayyidina Abi Bakr, ko kuma yadda Allah yake faɗawa Annabi Musa da Harun alaihi assalam, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kar ku ji tsoron komai, ya Harun, ya Musa, ni ina tare da ku. To irin wannan ma'iyyar ita ce ake cewa ma'iyyatullahi al-muqtada lin nasri wat ta'yid. Ita ce take hukuntar da ƙarfafawar da Allah zai ma wannan mutumin da Allah ya ce yana tare da shi, da kuma taimakon shi da zai yi. Ya ce kama jama'a baina zalika fi qawlihi, kamar yadda Allah ya haɗa waɗannan ababe guda biyu a maganar shi. To me malam yake nufi ababe guda biyu? Allah ya haɗa ɗaukakar shi, cewa ya ɗaukaka akan duk wata halitta, li annahu stawa ala al'arsh, saboda ya daidaita akan al'arshi. Amma kuma a daidai lokacin da ya nesa da bayi, kuma yana tare da su, yana kallon me suke yi. To Allah da kanshi ya haɗa haka. In wani zai ce ai ba zai yiwu ba, sai ya ce tsaya, da nassi ko da shirme? In ya ce a shi a tunanin shi ne, sai ya ce aje tunaninka, ga aya. In ku aka jawo mashi ya ƙi bi, to ba ɗan halas ba ne. Musulmi ya kawo mashi aya ta kasa mashi birki, a to wannan kuma rashin rabon shi ya girmama. Shine malai yake cewa Allah da kanshi ya haɗa waɗannan ababe guda biyu a ayar da ke cikin Suratul Hadid. Allah ce huwallazi khalaqa as-samawati wal ard, shine Allah wanda shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6. Wannan galiban a Ƙur'ani ana bayanin kwanaki 6 a dunkule, wanda ayoyin da ke cikin Suratul Fussilat sai suka yi filla fillar bayanin. Thumma stawa ala al'arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi. Ya alamu ma yaliju fil ard, Allah ya san menene ke shiga cikin ƙasa. Walaja yaliju, dakhala yadkhulu. Akwai abin da ke shiga ƙasa. Yanzu kaga ruwan sama yana shiga cikin ƙasa, Allah ya san ɗigo nawa ne. Iri da ake shukawa da taki da ake zubawa, Allah ya san guda nawa ne. Duk duniya ba wanda ya san adadin, adadi na keke da keke. Manomin ma bai sani ba. Yanzu a zuwa samu gonar ka, ƙwaya nawa ka shuka, sai kai ta so ƙeya, baka sani ba. Ko saka saka ka yi, wata ta shiga baka sani ba. To sannan in an yi rasuwa ana saka gawawwaki a kabari, thumma amatahu fa akbara. To wannan gawawwakin da aka saka guda nawa ne? Allah ya san su. Ya alamu ma yaliju fil ard. Kai akwai halittun da su dindindin ma suna ƙasa, ba ruwansu da doron ƙasar mu, su a ciki suke, Allah ya san su. Akwai kuma wanda za su gama fitowa su nemi abinci da arziki daga Allah, su gama kuma su shige ƙasar. Duk Allah ya san waɗannan ababe da ke shiga cikin ƙasa. Haka abin da yake na tattalin arziki na zinariya, ɗigon fetur nawa ne, ɗigon kaza nawa ne, dunkulen zinariya nawa ne, dunkulen kayan kaza na tattalin arziki na ma'adanai guda nawa ne. To dukkaninsu Allah ya sani. Yanzu kaga da za mu haɗu gaba ɗaya a yi wa Allah biyayya, ba shikenan sai tuna mana inda suke ba? Da ma sai a ga kamar ba zai iya ba, ko in rashin rabo ya girmama. Sannan wa ma ya kharuju minha, Allah shi ya san me ke fita daga ƙasan. Wani abin ya shiga ƙasa ya fita, ya shiga kenan, ba zai fita ba, dan narkewa zai zama abincin ƙasar. Wani kuma zai shiga ƙasar kuma ya fito. To wane ne in ya shiga ba zai fito ba? Allah ya san ƙwaya nawa ne tun da aka yi duniyar. Wane ne in ya shiga shi kenan ya shiga, wani kuma zai shiga ya daɗe. Kaga gawawwaki in suka shiga ai shi kenan, ba wai har abada ba, amma dai sai ƙarshen duniya. To Allah ya san ma ya kharuju minha wa ma yanzilu minas sama. Allah ya san abin da ke saukowa daga sama. Wa ma ya aruju fiha, Allah ya san me ke hawa zuwa sama. Abu nawa ke tattakawa ya hau zuwa sama, ko da kuwa zai tsaya a sararin samaniya ne kamar jirage, Allah yana sane da su.
Kafin ya tashi Allah ya san zai tashi, kafin ya tashi an san inda zai je, kafin ya tashi an san komai nashi. Allah ya ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, aina ma kuntum, duk inda kuka kasance. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Ba inda mutum zai iya shiga ya ɓoye wa Allah Maɗaukakin sarki, babu inda mutum zai iya shiga. To me mahallu shahid a wannan aya da ke cikin Suratul Hadid? Faɗin Allah da ya ce summastawa alal arsh. Kaga wannan ya tabbatar da ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki. To sannan sai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah na tare da ku a duk inda kuke. Nan kuma ithbatul ma'iyya, athbata Allahul ma'iyya, sai Allah ya tabbatar da tarayyar shi, yana tare da bayi. To fa jama'a bainahuma fi ayatin wahida. Ka duba hikima ta Allah, sai ya haɗa ababen guda biyu a aya ɗaya, wanda wannan haɗawar da a ce abu ne da yake korarre, to ai da Allah bai haɗa shi ba. Kenan da Allah ya ce haka na yiwuwa, eh to tabbas haka na yiwuwan ne. Ko da ba mu da wani misali a tsakanin mu halittu da wani abu mai kama kila da haka, to fi haƙƙin lahi ta'ala abu ne mai yiwuwa. Malamai na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa ya daidaita akan al'arshi, sannan kuma ya zo ya ce yana tare da bayi a duk inda suke, sai ya haɗa ma kanshi waɗansu siffofi guda biyu. To duk mutumin da yake da imani sai ya sakankance ya sallama wa al'amarin Allah cewa waɗannan siffofin guda biyu babu cin karo da juna a tsakaninsu, kenan ababe ne da za su iya yiwuwa. Saboda da a ce akwai cin karo da juna a tsakaninsu da ba zai yiwu a haɗa su ba. To kuma da ba za su haɗu ba da Allah bai jingina kan shi ko bai faɗa cewa waɗannan ababe shi a wajen shi ababe ne masu yiwuwa. To tun da haka ne, wanda ya ce ba zai yiwu ba yanzu shi ne wanda ya yi ƙarya, shi ne wanda ya saki layi, shi ne wanda ya bar umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan malam ke suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa abin nan, Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimar shi dan so yake kowa ya shiga aljanna, sai ya ba mu wani misali a rayuwarmu da cewa ga wani abu duk da bai kama da wancan ba amma kuma zai iya gamsar da mutum. Shine inda misalin da zai ambata nan gaba, inda za ka ga mutane na tafiya a doron ƙasa, ƙila da daddare, wata na can sama tafiyar milan miliyoyi, amma kuma watan na tafiya tare da su. In ka samu matafiya da za su taso daga Kano cikin hanzari, to da za su zo Zaria za su ga har yanzu watan yana saitinsu. Shi kaɗai ne, ba ta su yake ba, amma kuma yana tare da su. Ya haka to? Sai a ce ya mai ke faruwa? A ce wallahi muna tafiya ne a doron ƙasa tare da wata. A Kano haka muke da shi, a nan Zaria ma gashi mun zo haka muke da shi. Da za su kira wasu a Legas ma su yi waya, yaya haka muke da wata. To ya ce iya faruwa tsakanin halittu. To me zatanka kuma in aka ɗauki Allah, in abin ya kasance a wajen Allah Maɗaukakin sarki? To sannan ma sai malamai suke cewa kai yanzu ma ka ƙaddara ba zai taɓa yiwuwa ɗan adam ya haɗa ya fi kowa ɗaukaka kuma yana tare da mutane, a ce yana benen shi can ƙoli kuma yana ground floor suna ganawa da mutane kuma shi kaɗai. Kaga za ka iya cewa a mutum ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce to idan muka sallama a haka sai mu ce to a haƙƙin Allah zai yiwu, saboda Allah ya ce laisa ka mithlihi shay wa huwa sami'ul basir. Ya ce in mutum ya kalla wannan shikenan sai ya sallama wa al'amarin Allah sai ya huta. To sai Allah ya mala yake cewa faɗin shi da ya ce wa laisa ma'ana qaulihi wa huwa ma'akum, ba wai ma'anar wannan maganar da ya ce yana tare da ku ba, ba tana nufin ba ne annahu mukhtalitun bil khalqi, wai Allah na cakuɗe da halitta. Haka yana aka ce wane yana tare da 'yan musabaka, kaga suna cakuɗe kenan. Za a je alwala, kafaɗar wannan na taɓa kafaɗar wannan, an shiga masallaci an haɗa sahu, ya zama kenan huwa mukhtalitun bihim.
Ko kuma a ce a wane yana tare da tawagar 'yan kasuwa, kaga suna cakuɗe kenan, kafaɗar wannan na taɓa kafaɗar wannan, ana zama a teburi ɗaya kila a ci abinci. Ya ce idan aka ce Allah yana tare da ku, to ba haka ake nufi ba. Akwai masu muguwar aƙida irin su 'yan Jahamiyya da 'yan Hululiya, wanda 'yan Hululiyan wani reshe ne na 'yan Jahamiyya. Su 'yan Hululiya sun ce sun yadda Allah na tare da mu a duk inda muke, amma kuma tarayyar ta ikhtilatun bina, muhtalitun bina. Su da kai wai in kaga mutum ya motsa, tare da Allah ya motsa. To amma idan ka yadda da wannan aƙidar kuma, yanzu za ta kai ka zuwa ga wata muguwar aƙidar, shine ta'addudul ilahi. Allah ya zama ba ɗaya ba kenan. Qul huwallahu ahad kuma yanzu sai mu sa jan biro mu rufe ta. Da yanka ce qul huwallahu ahad, ya ce a'a, a tambayoyin mutanen duniya, yawan mutanen duniya yawan Allah. To kuma yanzu ita wannan kuma wani bala'i ne. Sai kuma su ce maka a'a, su ba su faɗa ba, su ba yan handus ba ne masu cewa suna da ababen bauta miliyan 2. Su yan handus ne wai don ka a cika ma alloli aiki sai suka cika allolin. Eh, sun ciko, sun ɗibo ma kansa allon wuta kuwa. Ai in ba ɗayan nan aka yi ba akwai matsala. To wannan ƙarfin hali ne da halaka irin ta wayannan mutane. Amma Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne, kuma wa huwa ma'akum, yana tare da mu bayi, yana tare da ku gaba ɗaya, amma ghairu muhtalitin bil khaliqi, ba wai yana cakuɗe da halitta ba ne. Yana sama, ya ɗaukaka da zatin shi. Wannan fa in an matsa kenan, wani ya matsa a jayayya sai ka ce mashi, ya ce shi fa bai gane duk bayanan da ake, a ce abin da ake nufi. In ba Allah ba, ba wanda zai iya haka. Allah ya daidaita akan al'arshin shi da zatin shi, kuma yana tare da mu da zatin shi, kuma haka ya faɗa. In mutum bai sallama ba, akwai yawmut tagabuni, za a zo ranar hisabi. To a musulmi Ahlus sunna mu mun sallama. Yace faɗin shi da ya ce fa inna hadha, kaga wannan maganar akwai inda bugun da yasa la tuwajjihu hulluga ko wasu, akwai kuma inda ya rubuta la tujibu hulluga. Nan kuma ƙwarewa ce a harshe, domin kila in wani ne ka samu sai ce fa inna hadha la taqtadihi luga, in ka faɗa haka kayi ƙarya. Masu sharhi suka ce kayi ƙarya, saboda harshen Larabci zai iya ɗaukar haka, a ce yana tare da kai kuma yana cakuɗe da kai. To amma a haƙƙin Allah Larabcin bai nuna haka a haƙƙin Allah. Shi yasa sai ya wayo, sai ya hikima, sai ya dabara, ya fito da abin yadda ya kamata, sai ya ce la tuwajjihu hulluga. Shi harshen Larabcin da aka saukar da Alƙur'anin da shi, to baya fuskantar da ma'anar zuwa haka. Kenan ko da ma'anar ta ɗauka, to sai dai ta ɗauki haka fi haƙƙi gairin lahi. Ko kuma la tujibu hulluga, shi harshen Larabcin da aka saukar da ayar da shi ba zai iya wajabtar da yiwuwar haka ba. Ba zai iya yiwuwa a ce tarayyar Allah da bayin shi tarayya ce ta al-ikhtilatu, sai ce la la la, ba zai yiwu ba. Ma'iyya ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya tsara ta, kuma a haka yake so ta gudana. Sannan in ka sami mai imani, to ɗabi'ar shi ma tana sallamawa game da wa'innan al'amura. Ya ce balil Kamaru, ka dubi wata, ayatun min ayatin lahi, babbar halitta ce daga manya-manyan halittun Allah. Babu wata gwamnati a duniya da ta iya wani abu mai haske kamar wata, don in ma da an same ta da duniya ta ne ta shiga duhu, kuma ko an so a yi ma ba zai yiwu ba. Amma haka Allah ya ga dama ya bar watan a hannun shi, bai ba kuma wani fasahar da zai yi mai kama da shi ba. To ka duba wata, bal irin wannan abin da suke ce mashi al-idrabul intiqali, kana cikin magana ka ce ba bar ma waccan maganar, mu dawo nan. Ya ce a jama maganar Allah Maɗaukakin sarki ba yana tare da bayin shi ba ne a cakuɗe da su, ba haka ake nufi ba. Ba a je ta ka gane, ka kalla wata ma mana, ayatun min ayatillah, aya ce daga ayoyin Allah. Ma'ana Babbar halitta ce daga manya-manyan halittun Allah. Nan ana nufin aya kauniya. Mun wuto a bayan aka faɗi aya tana zuwa da ma'anoni guda uku: ko ta zama aya qur'aniya allati tutla, aya ta alqur'ani da ake karantawa, zai ce aya suratu kaza tana da ayoyi guda kaza, wane ya karanta aya kaza daga wuri kaza zuwa wuri kaza, to wannan aya qur'aniya kenan. Akwai kuma aya ta mu'jiza. Allah maɗaukin sarki yake cewa mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara. Me yake nufi da ayoyi guda tara? Mu'jiza guda tara. Sannan akwai aya kauniya, aya ta halitta, aya mai nuna ikon Allah. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Yana daga manya-manyan ayoyin Allah, ai aya kauniya, halittar sammai da ƙasai. To nan ma abin da ake nufi halittar sammai da ƙasai, yana da halittar wata. Nan Allah yake mala yake cewa ka kalla wata, babbar halitta daga manyan halittun Allah, min asgari makhluqatihi, yana daga ƙananan halittun Allah. Bai kai rana ba, bai kai sama ba, bai kai ƙasa ba, kaga yana cikin ƙanana kenan, saboda yana da wanda sun fi shi sosan gaske. Amma wa huwa mawdu'un fis sama, da Allah ya halicci wata sai ya aje shi a sama. Allah ya aje wata a sama, sai an zo ranar alkiyama lokacin da duniya za ta ƙare, to a lokacin ne duk za a sauko da su. Akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana so ka ga alkiyama ƙuru-ƙuru da idanka, to ka karanta surori guda uku.